Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa hukumar EU za ta sake shigar da ƙara domin ƙalubalantar Birtaniya kan shirin ƙasar na soke wasu ɓangarori da suka shafi Northern Ireland a yarjejeniyar ficewarta daga Tarayyar Turai. Isra'ila da Masar da Tarayyar Turai sun kulla wata yarjejeniyar iskar gas da nufin rage dogaron da EU ke yi kan gas ɗin Rasha. A Najeriya, al'umma ne ke ci gaba da zaman ɗarɗar a Abuja bayan rahoton baya-bayan nan na sace wasu mutane a babban birnin ƙasar.
In dare ya zuwa ƙarfe 7, 8 haka, idan akwai kamar hanyar daji haka, irin nan masu kan
Akwai wanda ba za su zo a yi election nan lami lafiya ba.
mutum ɗaya ciki ɗayan waje, kai idan ka tsaya ɗayan sai ya hito.
Shi yasa muke so mu kawo mutane da yawa Za mu je kowane polling station mu duba yadda za mu hana wasu
A Jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnati ce ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki don kawo ƙarshen mummunan tasirin wutar daji. To koya girman matsalar a ƙasar? Kotun ƙolin ƙasar ta amincewa ɗalibai mata musulmi a jihar Legas damar sanya hijabi yayin zuwa makaranta ba tare da nuna musu wariya ko tsangwama ba.
Idan wutar daji ta tashi, tana toye ciyawa, tana toye gidaje, mutane ma tana toyewa. Wutar daji abu ce wadda ke da miskila ƙwarai cikin cigaban ƙasa.
Sannan a Indiya an shiga rana ta biyu ta wata zanga-zanga
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Awal Ahmad Janyau ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Da labaran duniya tare da Awal Ahmad Janyau daga ofishinmu na Abuja.
Hukumar Tarayyar Turai na shirin shigar da ƙara domin ƙalubalantar Burtaniya kan shirin gwamnatin ƙasar na soke wasu ɓangarori da suka shafi Northern Ireland a yarjejeniyar ficewarta daga Tarayyar Turai.
Shugabar hukumar
Mataimakin shugaban hukumar Maros Sefcovic ya ce shirin Burtaniya na sauya yarjejeniyar da ta shafi Northern Ireland ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma matsala ce ga amincewa da juna da aka yi.
Sauye-sauye.
As a result, the European Commission has restarted legal action it paused last
Wakilin BBC ta ce saboda haka hukumar Tarayyar Turai ta fara shirin ɗaukar matakin shari'a, wato na kasa cika alƙawalan da Burtaniya ta ɗauka da suka shafi kula da iyaka da kuma musayar bayanan da suka shafi cinikayya.
Kan wani jirgin ruwan Rasha
Tarayyar Turai dai ta ce akwai buƙatar ɗaukan matakin kare lafiyar 'yan ƙasashenta.
Wasu
Burtaniya ta ce za ta aiwatar da dokar idan har ba fahimtar juna a tattaunawa ta da Tarayyar Turai. Ta ce tsarin ya haifar da wato dagulewar kasuwanci a Northern Ireland.
Babbar fashewa.
'Yan aware da ke samun goyon bayan Rasha a gabashin Ukraine sun zargi sojojin Ukraine ɗin da yin zagon ƙasa da hanyar jinƙai da aka samar a Severodonetsk, garin da aka yi wa Sojojin Rasha sun ba ɗaruruwan fararen hula da suka wato fararen hula da suka makale a garin wa'adin sa'a 12 da su fice daga yankin da ke kewaye da cibiyar hada sinadarai ta da suka fake.
Ana ci gaba da gwabza Gwamnatin Burtaniya ta ba da umarnin mika shugaban shafin WikiLeaks Julian Assange zuwa Amurka, inda yake fuskantar tuhumar laifin leƙen asiri.
Zuwa yanzu babu tabbas ko akwai wasu daga cikin mutanen da suka shiga ayarin motocin da ke shirin zuwa yankin arewaci da ke hannun ikon Rasha.
Ta ce hotuna sun gano matakin ya dace da haƙƙinsa na ɗan adam da suka haɗa da 'yancin yi masa adalci a shari'a da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki.
Tun da farko gwamnatin Moscow ta yi watsi da buƙatar Ukraine da ke son a bar fararen hular su nufi yankin da ke ƙarƙashin ikon Kyiv.
Assange yana da mataki wato yana da makonni 2
Tana mai cewa an tarwatsa dukkanin gadojin da ke zuwa yammacin ƙasar.
wanda kuma WikiLeaks ya ce zai yi.
Gwamnatin Burtaniya ta kare matakinta na tura masu neman mafaka a Burtaniya zuwa Rwanda bayan wata zazzafan muhawara a majalisa game da batun.
Duk matakan da suka
Sakatariyar harkokin cikin gida ta Burtaniya ta ce ta yi mamakin hukuncin kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Tarayyar Turai da ya zo a ƙwararren lokaci wanda ya hana tafiya da tawagar farko a daren jiya Talata. Ta soki kotun da ke Strasbourg da kuma 'yan adawa da hana abin da ta kira bukatun mutanen Burtaniya. Jam'iyyar Labour ta kira matakin a matsayin wani abin kunya. Gwamnatin Burtaniya dai na cewa ta ɗauki matakin ta saƙiyar mutane domin magance matsalar masu safarar mutane. Amma 'yan adawa na cewa mataki ne mai tsauri wanda bai dace ba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Najeriya sun ce suna gudanar da bincike kan wasu mutum 17 da aka sace a Abuja, babban birnin ƙasar. Labarin dai ya fara bulla ne daga wata mai amfani da shafin Twitter da ta ce tana cikin waɗanda aka kama, matakin da ya ja hankali a kafofin sada zumunta na intanet. Ta wallafa sako a Twitter da kuma saƙon WhatsApp da ke nuna inda suke, wato tare da roƙon taimako, yayin da 'yan bindiga ke tafiya da su a mota. Mutum kusan 40,000 suka sake yaɗa saƙon.
Wasu sama da 2,500 suka aika da saƙon. Yawancinsu suna kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya da ta gaggauta ɗaukar mataki. Isra'ila da Masar da Tarayyar Turai sun kulla wata yarjejeniya ta fitar da iskar gas a wani taron makamashi da aka gudana a birnin Alkahira. Sun kulla yarjejeniyar ne da nufin rage dogaron da Tarayyar Turai ke yi kan iskar gas ɗin Rasha.
The deal signed with Israel and Egypt would see a significant increase in the amount
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar za ta ƙara yawan iskar gas ɗin da Isra'ila za ta shiga zuwa Turai daga Masar. Ma'aikatar makamashi ta Isra'ila ta ce a karon farko za ta ba da damar fitar da iskar gas mai yawa zuwa Turai. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, hukumar tarayyar
To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, gwamnatin Birtaniya ta ce jami'ai tuni suka fara shirye-shiryen tashin jirgin da zai yi jigilar wasu masu neman mafaka daga ƙasar zuwa Rwanda, duk da hukuncin kotu da ya hana tashin jirgin farko. Gwamnatin ta ce za ta yi nazari kan hukuncin kotu wanda ya dakatar da jirgin farko daga tashi a daren jiya Talata. Hukuncin kotun kare haƙƙin bil'adama ta Tarayyar Turai ya haifar da cikas ga tashin jirgin wanda aka tsara zai ɗauki 'yanci rani kusan bakwai. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Jinkirin tsoma baki daga kotun kare haƙƙin bil'adama ta Tarayyar Turai ya haifar da sabbin ƙalubale a kotun ta Birtaniya. Shirin masu neman mafaka na ƙasar Rwanda, wanda gwamnatin ta sanar a cikin watan Afrilu, na da nufin ta sakeyar wasu masu neman mafakar da suka ƙetare mashigin ruwa suka shiga Birtaniya don neman mafakar zuwa ƙasar Rwanda don su nemi mafaka a can a maimakon haka. Gwamnati ta bayyana cewa shirin zai hana tare da kashe gwiwar sauran mutane da ke da aniyar ƙetare ruwan. Mutane bakwai ne ake sa ran za a tasa ƙeyar su zuwa ƙasar Rwanda a cikin jirgin sama mai ƙirar Boeing 767 da aka yi hayarsa kan kuɗi kimanin fan 500,000 da yammacin Talata. Sakatariyar harkokin cikin gidan Birtaniya Priti Patel ta ce ta ji takaicin hukuncin da kotun ta yanke, amma ta ƙara da cewa ana nan ana kan shirye-shiryen tashin wani jirgin a yanzu haka. A yayin da take magana a zauren Majalisar Dokokin Birtaniya, Priti Patel ta ce ba za a iya takawa gwamnati birki ba, kana akasarin waɗanda aka fitar daga cikin jirgin za a sake mayar da su ne a cikin na gaba.
Babu shakka wannan na buƙatar
Ta ce ina so in fayyace wani abu ƙarara a yau. Kotun kare haƙƙin bil'adama ta Tarayyar Turai ba ta yanke hukuncin cewa doka ba ta amince da manufofi ko mayarwa da sake tsugunar da mutanen ba, amma ta hana fitar da uku daga cikin waɗanda ke cikin jirgin daren jiya ne. Wa'adin waɗannan haramci sun kawo ƙarshe a lokuta daban-daban, amma ba an haramta mayar da su zuwa ƙasar Rwanda kacokan ba ne. Duk wanda kotu ta umarta a saka za a yi masa shaida ne a yayin da muke ci gaba da gudanar da aikin sake mayar da su.
While we continue to progress their relocation.
Gwamnati dai ta nanata cewa mayar da masu neman mafakar zai hana ayyukan masu fasa ƙwaurin mutane, amma masu adawa sun ce manufofin na da tsada da kuma rashin mutuntaka. Sai dai kuma mai magana da yawun ɓangaren harkokin ƙasashen waje na jam'iyyar adawa ta Labour, David Lammy, ya ce gwamnati ta tunkari shirin shawo kan matsalar masu fasa ƙwaurin mutane ta hanyar da bata dace ba. Kotun dai ta bayyana cewa bai kamata a mayar da su ƙasar Rwanda ba har sai an yanke cikakkiyar shawara kan ko manufofin gwamnatin na bisa tsarin dokar da kotun ƙoli ta tanada, wacce za ta fara aiki a watan Yuli. Ma'aikatar harkokin tsaron Birtaniya ta kuma ce an gano wasu 'yanci rani 444 a yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa ta mashigin ruwan tekun Ingila a cikin ƙananan jiragen ruwa a ranar Talata. Wannan shine adadi mafi girma a cikin watanni 2 tun bayan da aka samu wasu 'yanci rani 562 da suka yi ƙoƙarin ƙetarawa ta cikin mashigin ruwan a ranar 14 ga watan Afrilu.
Sun kai 40 a yau Juma'a.
Rahoton Bilkisu Babangida.
Jana'izar dai wata karramawa ce ga mamatan da tun farko aka adana su a ɗakunan ajiye matattu na asibitin mallakar cocin St.
To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta fara bincike akan rahoton sace wasu mutane a babban birnin ƙasar Abuja.
Louis na ɗariƙar Katolika da ke a garin na Owo.
Ɗaya daga cikin mutanen ce ta wallafa wani saƙo haɗe da adireshin inda aka ɗauke su a shafukan sada zumunta, tana neman a kawo musu ɗauki.
Bayan kammala jana'izar, 'yan uwan mamatan sun tafi da gawarwakin domin binne su a garin na Owo. Cikin waɗanda aka kashe iyalansu a harin na Owo akwai matar wani da ake kira Beth Ogo.
Ga rahoton da Imam Sale ya aiko mana daga Abuja.
Ya ce tashe-tashen hankula da ake fama da su a ƙasar ya sa jinkirta kai gawar matarsa gida.
Cikin saƙon da ta wallafa da misalin ƙarfe 1 da minti goma sha shida na jiya Talata, matar wadda mazauniyar Abuja ce ta buƙaci duk wanda ke da lambar ta ta WhatsApp ya duba saƙon da ta aika na adireshin.
Ya ce bayan an kammala komai zan maida.